Yasa Allah ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku dai ku yi aiki, ku yi kuma aikin a bisa umarnin Allah, a bisa hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka'ida aiki ya zama yana da mabda kuma yana da gaya. Mabda'in shi shine al'imani, lallai ya zama umarni ne na Allah a bisa karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aiki yana da mabda kenan. Gaya kuma shine al-iktisab, kai aikin dan neman yandan Allah, domin ya ce man kama ramadana imanan wahtisaban. Idan aikin da kai ya kasance imanan, ma'ana a bisa umarnin Allah ne, a bisa haskakawa na annabi ne, kuma ba kayi ne kamar yadda 'yan bida suke cewa wai ai su suna bin Allah ne, ko Allah ya ba su lada ko ba ya ba su lada ba, ai su bayi ne na Allah. To wannan sun yi aikin gado. Duk wanda zai aikin da Allah zai karɓa sai in yayi ne dama da nufin ya samu lada wajen Allah, to sannan ne Allah zai ba shi lada. Kun gano wannan da kyau ko? To in imani ya cika waɗannan ƙa'idoji, aiki ya cika waɗannan ƙa'idoji guda biyu, to Allah madaukin sarki zai riƙa bayan Allah bushara da shi. Ko da an binne aikin, ko da ko duk duniya sun yi taron dangin ƙin me wannan aikin, sai Allah madaukin sarki ya yaɗa shi. Ko da ko kai baka ta san ma yaɗa shi ba, Allah sai ya kawo yanayin da wallahi sai ya yaɗa ka. Jama'a muna gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah madaukin sarki sai yake cewa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Allah madaukin sarki baya tozartar da ladan waɗanda suka aikata aiki na ƙware ko suwaye. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah madaukin sarki yake wa masu imani bushara da cewa su yi aiki. Duk wanda ya aiki, namiji ne ko mace ne, Allah ya ce fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wallahi sai Allah ya ji da shi da ɗaɗɗan rayuwa.